أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A halin yanzu a Sheikh Mu'azzin Abdullah ibn Ahmad Ba Afif yake kammala kiran sallah na biyu, a yayin da kuma za mu saurari fasarar huɗubar harami kai tsaye daga bakin Fadilatul Sheikh Salih Abdullah Humaid, insha Allah ta'ala. A daidai wannan lokaci malai na shirin fara gabatar da wannan huɗuba ta wannan rana mai albarka ta Juma'a, wadda ita ce ta biyun ƙarshe a cikin wannan mako, a cikin wannan shekara mai albarka. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya tabbata ga Allah wanda ya ɗaukaka kuma ya ƙaddar al'amura, ya kuma ɗaukaka ya gagari kowa, babu makoma da kuma matsera da maɓoya sai gare shi, babu wanda zai iya tsere masa. Ina gode masa, ina kuma ƙara godiya gare shi. Lalle haƙiƙa Allah ta'ala ya yi alƙawalin ƙari ga wanda ya godiya gare shi. Ina tuba gare shi, ina neman gafar Allah. Lalle haƙiƙa duk wanda ya maida al'amarinsa ga Allah ya nemi gafara ya rabauta. Na shaida kuma ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai. Shaidawa ce wadda take tserar da mutum a ranar alƙiyama. Na kuma shaida cewa jagoran mu Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, shine shugaban 'yan adam wanda yake ceto da kuma cetarwa a ranar alƙiyama, wanda yake da babban matsayi da mai farin goshi. Tsira da amincin Allah da albarka da albarka su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidansa zaɓaɓɓu waɗannan tsarkakakkun, da kuma sahabbansa waɗanda suke masu babban matsayi, da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya da kyautawa, da tsira da amincin Allah mai yawa. Muddin aka ga idanu sun haɗa haske kuma kunnuwa suka saurari labari na ƙwarai. Bayan haka, ina muku wasici ya ku mutane da ni kaina da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah muku rahama. Kuma ku sani cewa lalle jiya ba za ta dawo ba, yau kuma ba za ta dawo ba, gobe kuma dole sai ta zo, ba wanda yake tabbaci a cikinta. Don haka ku yi tunani akan abin da ya wuce, ku yi aiki domin yau, kuma ku yi tanadi kuma saboda gobe, domin dukkan mutane da ake gani suna tafiya. Ku yi afuwa ga wanda ya muku laifi, kuma ku yafe akan dukkan wanda ya muku ba daidai ba. Kada kuma ku yi kuka akan kwanaki ba ku da makoma a kansu. Kuma ku sani cewa duniya gaba ɗayanta ƙarewa za a yi a tafi. Wanda ya fi kowa alkhairi shine wanda ya tsaya ya tunani akan abin da yake mai kyau, wanda yake son a gyara sirarsa to ya yi ƙoƙari ya yi abu mai kyau da kuma kyakkyawan aiki tsakanin mutane. Allah ta'ala yana cewa lalle mumini ƴan uwan juna ne, ku gyara tsakaninku, ku ji tsoron Ubangijinku, wala Allah za ya muku rahama. Ya ku taron musulmai, lallai alhazai sun kammala aikin hajjinsu domin su shaida abin da suke da shi da kuma nutsuwa da hidima da aka yi musu mai yawa, wadda muke fatar Allah ta'ala ya karɓa muna da mu da su, ya sanya hajjinsu ta zama karɓaɓɓiya da kuma sa'ayinsu ya zama abin godiya da kuma zunubansu zama gafararru. Lalle ku kuna masu fuskantar wata shekara wadda kuke ƙoƙarin tsayawa nan gobe kiyama da muku hisabi akan abin da ku aikata. Don haka ku ambaci Allah da yawa kamar yadda kuke ambacin iyayen ko sama da haka. Akwai daga cikin mutane wanda za su ce Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, amma ba su da rabo kuma a lahira. Akwai daga cikin mutane kuma wanda za su ce ka ba mu kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Waɗannan su ne suke da rabo a cikin abin da suka aikata, kuma Allah mai gaggawan hisabi ne. Yana daga cikin diwani na muhasaba, ɗan adam ana bijiro masa da al'amura gaba ɗaya akan abin da ya aikata, da mutuwa da tsufa, wanda wasu rayukansu suke sanya su su yi mummunan aiki. Shaidan kuma yana umurta su da alfasha, yana musu mummunan tanadi da kuma alfasha da munkari. Babu abin da suka aikata wanda alkhairin sai kai irin kamar yau. Duk wanda jiyansa ta zama mummuna akan yau ɗinsa, to lalle da sauƙi. Iya ku bayan Allah, ku sani cewa lallai akwai dalilai masu yawa waɗanda ake godiya, waɗanda suke bayyana Ɗan adam da abin da yake gada da shi na rayuwarsa bayan mutuwarsa, da kuma canzanya masa mummunan ambato da ake masa zuwa kyakkyawo. Misalin wannan, akwai da yawa daga cikin mutane waɗanda kwanakinsu sun ƙare, amma kuma suna da kyawawan ɗabi'u da ake ambata a bayan mutuwarsu, kuma jikinsu duka yana tafiya a koda yaushe ana ambatan alkhairan da suka dinga aikatawa, amma kuma sun rayu a cikin mutane, amma yanzu kuma ga jikinsu yana ƙarƙashin ƙasa ya ruɓe. Ya ku taron musulmai, kyakkyawar ɗabi'a da kuma kyakkyawar mu'amala da kyakkyawan ambato shine mafi girman abin da ɗan adam ya kamata ya samu, da kuma Allah zai dinga jarabta shi a cikin wannan rayuwar ya gajera don ya zama al'amarinsa ana ƙara masa bayan mutuwarsa. Wannan harshe na gaskiya da yake a gobe alƙiyama ga wanda ya aikata kyakkyawa da kuma baiwa da Allah ta'ala ya yi ma ɗan adam a kanta. Allah ta'ala yana zaɓar wanda ya so ne kaɗai a cikin daga bayansa, wanda suka yi imani, suka yi gaskiya, suka yi ikhlasi, suka bayyana, su kuma taimaka ma addini, kuma suka yi kyakkyawa a cikin addini. Kyakkyawar ɗabi'a, ya ku bayan Allah, ni'ima ce Allah ta'ala yake sanya ma bayi a cikin zukatansu, kuma ya tabbatar da ita akan harshen bayin Allah. Shi kyakkyawan ambato wani zaɓi ne da yake nuna kyakkyawar mu'amalar ɗan adam da Allah ke bayyana shi akan zukatan mutane da kuma harshen jama'a. Ya ku uwa musulmi, godiya tana tabbata ga wanda al'amarinsa yake gare shi, kuma yabo yana tafiya shi ma ga wanda ya cancanta a masa. Kyakkyawar ɗabi'a ma tana tabbatuwa ga wanda ya yi ta. Ambaton kyakkyawar ɗabi'ar kuma tana tabbata ita ma ga wanda ya yi abin da ya yi. Waɗannan zaɓaɓɓun za ku ga cewa suna gabatar da kusanci da ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba sa iya gabatar da shi ga wani wanda ba Allah ba. Mafi soyuwar bayi a wajen Allah, wanda kuma yafi kowa amfani ga mutane. Shi lisanin sidiq a nan lahira za mu ga Allah ta'ala ya yi bayaninsa cewa wasu daga cikin mutane suna da kyakkyawar mu'amala da kuma kyakkyawan tasarrufi da suke da shi a cikin dukkan al'amura da suke gabatarwa wajen rayuwarsu, da kuma mutane shaidu ne su kuma na Allah a bayan ƙasa. Ya zo daga Amr bin al-Khuzai, Allah ƙara masa yadda, yake cewa wani ya zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce, ya Rasulullah, idan Allah yana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah na son bawansa da alkhairi sai ya gaggauta masa alkhairi. Sai suka ce masa, ya Rasulullah, menene asala? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kafin mutum ya mutu Allah zai bashi dama ya dinga ayyuka na alkhairi har mutanen da suke gefensa su dinga ganin wannan. Imam Ahmad Tabarani ne da suka rawaito na hadisi, kuma sanadinsa mai kyau ne. Ma'anar asalahu shine ana ɗauko wannan kalma ne daga zuma, kamar Allah ta'ala ya sanya wannan bawan zai dinga yin kyakkyawan ɗabi'u da ayyuka wanda mutane za su dinga ambatansa da kyakkyawan ɗabi'an nan, kamar yadda ake ambatansa da kyakkyawar ɗabi'a da kuma ambatan shi da kyakkyawan mu'amala. An kwatanta shi ne da zuma, kamar yadda muke ganin zaƙinta da kuma soyuwar mutane zuwa ga wannan zuma ɗin. Ya ku bayin Allah, lallai haƙiƙa akan kyakkyawar ɗabi'a da kuma mu'amala mai kyau an yi ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga wannan kyakkyawan tsari ɗin. Kuma mafi girman bayi a wajen Allah subhanahu wataala su ne waɗanda suke kyakkyawar ɗabi'a, kuma waɗannan kyakkyawan bayan Allah sun roƙi Ubangiji ya tabbatar da ambatansu a bayan rayuwarsu. Ɗaya daga cikin annabawa yana cewa, ya Ubangiji, ka bani hukunci kuma ka haɗa ni da mutanen kirki, kuma suka sanya min ambato mai kyau bayan mutuwata. Annabi Ibrahim kenan wannan. Kuma hakanan ga annabin Allah da ya roƙi Allah ta'ala ya bashi jagoranci a cikin zuri'arsa. Allah ta'ala ce, na sanya ka jagora cikin al'umma. Sai ya ce, ya Ubangiji, har da zuri'ata kuma. Sai Allah ya sanya albarka da kuma kyakkyawan ambato a tsakanin mutane, sai ya zama sun zama su ne jagorori na shari'a wanda mutane suke bibiyar tsarinsu, daga Annabi Ismail da Annabi Ishaqa har zuwa ga annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a da yawa bayan jama'a da annabawa da siddiƙai da salihai har zuwa ƙarshen wannan al'umma da za su dinga ci gaba da ambato na kirki na al'umma ta albarka ta al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce, Allah ka tada wani mutane annabi a cikin su da zai dinga koyar da su littafi, yana koya musu hikimomi, yana kuma tsalkake su, yana karanta musu littafi.
Allah ka tada annabi a cikin su da zai dinga karanta musu littafi da kuma koya musu hikimomi, ya tsalkake su. Lalle hakika kai mabuwayi ne kuma hikima ne. Wannan al'ummar ita ce mafi alkhairin al'umma wadda aka fitar mu mutane, suna a cikin su akwai ayyuka da suke aikata na gaskiya da suka yi, da kuma tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa tashin kiyama. Mabiya annabawa sun kasance masu kyakkyawan ambato ne a bayansu da hidimarsu ga addinin Allah, kuma ana rage falalarsu ta hanyar da aka nesanta wasu mutane daga annabawa da kuma zuri'arsu. Don haka ya ku bayan Allah, lalle hakika Allah ta'ala ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, ya sanya kuma shugabanci a cikin zuri'arsa. Allah ta'ala ce mun masa baiwa ta rahama, mun sanya shi kuma ya zama a cikin ambato mai girma. Haka nan Allah ta'ala ce ka tuna musu labarin annabinmu Ibrahima da kuma sauran annabawa wanda muka sanya su a cikin suna daga cikin zababbu. Da haka ku tuna musu labarin Isma'il da kuma Aliyasa da Zulkifilu, duk suna cikin zababbun Allah ta'ala. Ya ku mutane, a cikin wannan za mu ƙara fahimta cewa kuma a cikin wannan za mu ƙara fahimta cewa wasu daga cikin mutane waɗanda suka fi kowa daraja da kuma ɗaukaka da kuma ambato a bayan mutuwarsu, jagoranmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine jagora cikinsu, Ubangiji Allah ta'ala ya faɗi akan haƙƙinsa, lalle haƙiƙa mun ɗaga darajar ambatanka. Lalle shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda Allah ba zai kaskanta da shi ba, ba zai wulaƙanta shi ba. Yana yin gaskiya a zancensa, yana riƙe amana, yana saukar da matafiyi, yana taimakawa kuma ga gajiyayyu. Babu wanda zai zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam face ya san biyan buƙata, mai gaskiya ne a cikin maganarsa. Ya ku taron yan uwa musulmi, wannan wani matsayi ne da za mu tsaya mu ƙara kula akan soyuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan tarbiyya mai kyau da yake yi, akan wannan kyakkyawar ɗabi'ar da kuma nesanta dukkan wani abin da zai iya kawo cikas ga addinin Allah. Da haka waɗansu malamai suka yi ishara da cewa da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi aka nemi cewa ya kashe ɗaya daga cikin munafikai, ya ce a'a, kar ku kashe shi, kar a zuwa ce Annabi Muhammad ya kashe sahabbansa. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito na hadisi. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi ya kiyaye dukkanin wannan tsara addini din da mutuncin addini, sai ya zama gabacin duniya da yammacinta duka ana ambatansa da kuma labarin kissarsa da Safiya, Allah ƙara mata yadda. Yayin da wasu mutane suka zo suka wuce suka gan shi da Safiya, sai ya ce ku tsaya, ku tsaya inda kuke, lalle mata ta ce Safiya bintu Huyay. Sai suka ce ya Rasulullahi, a'udhu billahi, ya za mu zarge ka? Yace ku sani cewa shedan yana gudana a cikin jinin dan adam kamar yadda jini yake gudana a jikinsa. Ina tsoron ku faɗo ta magana wadda ta ija muku musiba. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito hadisi. Ma'abota ilimi suna cewa a cikin wannan hadisin akwai bayani da yake nuna shedan yana da aibu da kuma makida a cikin tafiyar da al'umma gaba ɗaya. Don haka ya zama wajibi akan dukkan wanda yake da falala da aiki ya zama ya kiyaye wannan al'amarin, kada wani ya yi abin da yake ba daidai ba, ko da ya kasance akan nasi akan wannan, domin wannan dalili ne da yake zama yake iya sa a lalata aiki. Ya ku uwa musulmi, bayan annabawa akwai wasu mutane kuma na kirki manya waɗanda ake ambatan su ma ake kuma faɗin darajar su daga ma'abota daraja da kuma falala. Wannan Hakim yana ɗauke da alƙali ko jagora wanda yake sauƙaƙa ma'amalarsa da kuma yake ɗauke zalunci a cikin mutane, yake kuma kiyaye haƙƙin waɗanda suke da haƙƙi, kuma yana ƙoƙari yana tabbatar da wannan kyakkyawan tsarin, da kuma yana da girma a cikin mutane, yana da kuma falala akan al'amura na mutane gaba ɗaya. Hakanan a cikin al'amarin mutane yana da kiyayewa. Kuma wannan malami ne shi ma wanda ke tsoron Allah, yana da tawadu'u, yana shirye da mutane da iliminsa, sa'annan kuma yana da kyakkyawar ɗabi'a, kuma yana kiran zuwa ga wani aiki da kyakkyawar ɗabi'an nan, kuma suna da ƙoƙari akan wannan. Sannan kuma ga wani shi kuma mai kyauta ne, mai wadata ne, yana taimaka marayu da kuma masu buƙata, yana taimaka miskinai, yana ciyar da dukiyarsa akan abin da yake mai kyau, yana tabbatar da wasu abubuwa wanda suke na foundation masu kyau, da kuma dukiyarsa yake ciyar da tafi sabilillahi domin ɗaukar kalmar Allah, da kuma Allah yana rubuta masa lada cikakkiya akan wannan abin da yi, da kuma kyakkyawan ambato da za a ambace shi da shi bayan mutuwarsa. Wasu kuma suna ƙoƙarin gyara addini ne da kuma ɗaga kalmar Allah. Wasu da yawa kuma, wasu kuma da yawa Ba sa shiga cikin abin da bai shafe su ba, kuma suna ƙoƙari su ɗauke bala'i da damuwa da cutarwa a cikin mutane, da ƙoƙarin da suke da shi wajen tabbatar da ingancin hankalin mutane daga cikin wanda suke karanta littafin Allah, kuma suke yada sunna, kuma suke gina masallatai da raya su da makarantu da asibiti, da kuma tona bohol bohol da rijiyoyi, da kuma biyan basussuka, kuma suna umarni kyakkyawa, suna hani akan mummuna, kuma suna koma zuwa ga Allah da hikima wadda take da kuma wa'azi mai kyau, da kuma yin nasiha ga duka jagororin musulmai, da sulhu a tsakanin mutane, da kuma tabbatar da alkhairi akan mutane, da kuma shiriyar Allah subhanahu wataala. Dukkanin waɗannan ana gabatar da su, kuma mutane suna girmama su, kuma ambatansu yana tabbata ko bayan mutuwa su ne. Mutuwa tana tafiyar da rayukansu da kuma jikinsu ya ruɓe a ƙasa, amma kuma ambatansu yana ci gaba da tafiya har zuwa kiyama. Mumini, ya ku bayan Allah, baya yin aiki saboda a yabe shi ko kuma neman a girmama shi ko kuma yi riya akan wannan, sai dai kawai mumini yana yi ne saboda Allah da kuma kyakkyawan niyya, sai Allah ta'ala ya karɓa masa aikinsa, ya sanya kuma karɓuwarsa ga mutane, sai ya zama mutane suna ta ambatansa da kyakkyawan ɗabi'a da kuma yi masa addu'a. Ya zo daga Ashab daga Malik, Allah ƙara masa yadda, yana cewa cikin faɗin Allah ta'ala, ka sanya mun ambato a cikin ma'abutan ƙarshe, sai ce wannan ba laifi ba ne mutum ya so a yaba masa a ga abubuwan da ya aikata kuma na kirki, idan yana neman yardar Allah subhanahu wataala kan wannan. Kuma Allah ta'ala ya cewa lalle wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, da sannu Allah ta'ala ya sanya soyayya su a cikin mutane, ai ma'ana zai sanya soyayya su a cikin zukatan al'umma da kuma kyakkyawan ambato. Allahu akbar, madalla da wa'annan mutanen girma masu girma, in sun mutu sai ga zukatan sun huta, idan kuma suka mutu zukata da idanu za su yi kuka akan mutuwarsu. Allah amfani da ni da ku a cikin littafin sa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina faɗin wannan magana ta ina neman gafar Allah da ni da ku da sauran musulmai daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafar Allah, lalle hakika shi mai gafara ne mai jinƙai ne. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah akan mafi girman baiwarsa. Ina gode masa akan ni'imominsa da suke jiyowa ba ɗaya bayan ɗaya. Ina shaida babu bautar gaskiyar cancanta sai Allah, wanda shi kaɗai ne a cikin mulkinsa. Kuma na shaida cewa jagoran mu annabin Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mafi girman annabawa da cikamakin annabawa kuma da manzanni. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, iyalan gidansa da iyalinsa da zababbun almajiransa da wanda suka bi ta bankin gaskiya da salati mai yawa bayan har zuwa tashi kiyama. Bayan haka, ya kutara musulmai, lalle Ubangiji subhanahu wataala ya girma tsakanin mutane, ya kuma rarraba tsakaninsu kamar yadda ya bambanta tsakanin sama da ƙasa. Akwai su daga cikin mutane wanda zukatan tsarkakakku ne, kuma matsayinsu ya girmama, kuma suka samu babbar daraja, ba sa cin komai sai dai abu mai kyau, kuma ba sa shan komai sai mai kyau. Wasu kuma daga cikin mutane zukatansu sun zama masu rauni, sai himmas ta yi rauni, sa'an nan kuma zukatan suka samu rauni, sun ɓata ayyukansu, kuma ambatansu baya daga cikin abubuwa masu kyau. Kuma idan suka mutu babu wanda zai musu kuka tun daga faɗin sammai har ƙasai. Mutane da yawa suna mutuwa, amma babu wanda ke bakin ciki damuwarsu, kuma babu wanda yake jin ya huta saboda samuwarsu a bayan ƙasa, sai dai jin daɗi bayan sun mutu. Babu kuma kyautatawa da suke ma mutane, kuma babu mai ambatansu da alkhairi in suka mutu, kamar kai baka taba cewa an taba yin su ma da wani alkhairi ba. Haka nan akwai wasu daga cikin mutane, wasu mutane suna farin ciki da mutuwarsu saboda haƙƙin da suke da shi a kansu ba sauke ba, saboda kuma mummuna hasada su da kuma mummuna harshen su da girman kansu da kuma ni'imomi da suke cakudawa da abin da ke ba daidai ba. Ya ku taron musulmai, yana daga cikin abin mamaki abin da addininmu ya tabbatar mana, Ubangijinmu subhanahu wataala shine mai hukunci mai adalci. Yana cewa wanda ma ba musulmi ba, wanda ma ba musulmi ba, mai gaskiya a cikin aikinsa, idan ya aiki mai kyau yana neman taimakon bayi a gari da kuma taimaka ma wanda aka zalunta da sauke damuwa akan wanda suke damuwa, to wannan Allah ta'ala zai sakan ya mai ko a nan duniya akan abin da yayi, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana akan Hakim Ta'i da kuma Abdullah bin Jud'an. Haka nan kuma Da sauran abubuwa na rayuwa gaba ɗaya, waɗanda suke ɗauke da masu aikin lafiya da kuma waɗanda suke ƙoƙari wajen gabatar da hidimarsu ga mutane. Wannan duka ambatansu zai ci gaba da tambata a bayan mutuwarsu, kuma sakayya ce da abin da suka aikata. Amma a lahira kuma ba su da kuma wani rabo a wajen Allah subhanahu wataala. Da haka ku ji tsoron Allah, ya ku ba Allah, Allah muku rahama. Da haka wajibi ne akan kowane mutum ya yi ƙoƙari ya yi kyakkyawan aiki, kuma ya kiyaye karamarsa, kuma ya yi abin da yake mai kyau, ya tsare mutuncinsa da kuma garinsa da mutuncin al'amuran da ke kula da su gaba ɗaya. Kuma kamar yadda amma ƴan uwan Maryam suka ce mata, ya ke Maryam, ke ba karo bace kuma babanki ba mutum banza ba ne. Hakanan mutum yayi ƙoƙari kiyaye addininsa da mutuncinsa. Da haka kuyi salati taslimi ga wannan shiryayyen nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalle ubangijinku ya umarce ku da yi mai salati a cikin littafinsa mai girma. Allah yana mai gaskiya cikin maganarsa, a maganarsa mai girma. Lalle hakika Allah da mala'ikunsa na salati ga Annabi. Ya ku su kasance masu imani, ku salati taslimi a gare shi. Allah ƙara salati da albarka ga bawanka kuma annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zababben nan masoyi wanda Allah ya zaɓe shi, da kuma iyalan gidansa tsalkakakku, da kuma matansa uwayen muminai, kuma ka yadda ga khalifofinsa guda huɗu shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Ali, da sauran sahabbai da tabi'ai da wanda suka bi su da tafarkin gaskiya ai zan tashi kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da kyautayinka da kyautatawarka, ya Ubangiji masu karamci. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka kaskanta da shirka da mushrikai. Allah ka kama masu ta'addanci da masu barna a cikin addini. Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka kyara shugabanninmu, da kuma Allah ka sanya jagorancin mu a hannun wanda ya tsoronka kuma ya bi ka, ya bi yaddarka, ya Ubangiji talikai. Allah ka datar da jagoranmu da yarimansa Khadimul Khadimain Sharifain. Allah ka tabbatar da shi ga kan da'aka da kuma ɗauka musulunci dalilinsa. Allah ka sanya shi zama mai taimako ga addini da kuma musulmai. Ka datar da shi da rimansa da mataimakansu ga abin da kake so kuma ka yadda shi. Allah ka riko da makurkuɗar kansa zuwa ga albirri da kuma attaqwa. Allah ka datar da shugabannin musulmai. Allah ka dakatar da jagoran musulmai a wajen aikin littafinka da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma ka sanya su rahama ga bayanka mu'minai, ka haɗa kalmomin su ya Allah akan gaskiya da kuma sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gyara halayen musulmai. Allah ka gyara halayen musulmai a ko ina suke. Allah ka tsare jinin su, kuma ka haɗa su akan gaskiya da kuma shiriya. Allah ka sanya jagororin su zama su ne mafi alkhairin su. Allah ka tabbatar da adalci da zaman lafiya a garuruwan su, kuma ka tsare su daga sharrin fitina da abin da ya bayyana da abin da bai bayyana ba. Allah ka taimaki sojojin mu. Allah ka taimaki sojojin mu wanda suke bakin iyaka suke tsare mu. Allah ka tabbatar da harbin su, ka kuma warkar da marasa lafiyan sai Allah, masu raunin su Allah ka karfafe su. Allah ka tabbatar da gadigin su, ka taimake su akan wanda ya musu ta'addanci ya Allah. Allah ka karfafe su karfafawa ka taimaka musu taimakawa ka, ka tsare su a gaban su da bayan su da daman su da hagun su da kuma saman su. Allah muna neman tsarin ka da aka musu ta'addanci da kasan su. Allah ka yi musu rahama kan shahidan su, wanda ba su lafiya Allah ka yi musu lafiya, ka dawo da su cikin iyalin su, kai mai amsa addu'a ne Allah. Allah ga ka ga Yahudawa ‘yan kama waje zauna ba su gagare ka bai Allah. Allah ka sauka musu da bala'inka wanda babu wanda kake sauka sai mu jirman bayi. Allah muna kai ƙarar su gare ka a cikin abin da suke aikata ya Allah da sharrin su. Allah ka gafarta mana zunuban mu. Allah ka tuturta mana aibin mu. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu ya Allah, kuma ka yi rahama ga matantun mu ya Allah. Mun zalunci kawunan mu, in baka mana gafara kai mana rahama ba, za mu kasance daga cikin bayi hasararru. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya ku bayin Allah, lalle ubangiji na umarci da adalci da kyautatawa da kuma ba mu abota kusanci haƙƙin su, yana hani akan alfasha da munkar da abin ki, yana muku wazi akan wannan. Wala Allah za ku ambata, ku gode masa sai ƙara muku, kuma ku sani hakika lalle ambatan Allah shine abu mai girma. Allah kuma yana sanin abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr. Salih Abdul Humaid ya tsaya da wannan kuɗuba mai albarka wadda ya mana ita akan halayen mutane da yadda ya kamata al'umma su kasance wajen su ga sun samu kyakkyawan ambato a bayan mutuwarsu. Tabbas babu mutumin da baya son a ambace shi da kyakkyawar ɗabi'a bayan mutuwarsa sai mutumin da ba shi alkhairi, wanda ya san babu alkhairin da zai samu bayansa, kamar yadda Allah ta'ala ya zaɓi wasu daga cikin bayansa, wasu ma suka roƙa cewa waje alli lisanu sidiqin fil akhirin, kama Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya roƙi Allah ta'ala Ya sanya ambatansa ya zama dawwamamme ne har zuwa ga tashin kiyama. Da Yahudu da Nasara da Musulmai, kowa na ƙoƙarin jingina kansa zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kowa na neman wani alkhairin ya zama cewa yana da kusanci zuwa ga Annabi Ibrahim. To Allah ta'ala ya karɓa masa. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce warfa'ana laka zikrak. Allah ya daga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan darajar kowa. To wasu daga cikin mutane kuma in suka mutu, mutane farin ciki suke da mutuwarsu, ba wanda yake musu kuka daga sama har ƙasa. Fama kat alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzirin. Tun daga sama har ƙasa babu wanda ya kuka saboda sun mutu, bal daɗi ake ji, sun tafi an huta da sharrin su. To wannan mutane suna daga cikin mafi sharrin al'umma, kamar yadda wani mawaki ya waƙe mutane guda biyu ya ce qad mata qaumun wa mata makarimuhum wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatu. Wasu mutane sun mutu amma kyawun ɗabi'unsu ba su mutu ba, ana nan amna ambatansu, amma wasu mutanen kuma ga su a raye amma babu wanda yake kuma ambatansu da wani kyakkyawan aiki da suka yi. Da yawa mutanen kirki sun tafi ana faɗin alkhairansu, shugabanni da malamai, amma wasu ga su a rayin kuma suna da dama da za su yi abin da waɗancan suka yi amma ba su yi ba. Ba masu kuɗin ba, ba masu mulkin ba, ba malaman ba, duka al'amura suna nan suna ta caccaɓewa. Mutane ba sa neman alkhairi sai dai su ta ƙoƙarin yaɗa sharri a tsakanin al'umma. Wannan ba daidai ba ne. Abin da ya zama wajibi shine mutum ya ƙoƙari ya nema ma kansa ambato na alkhairi, wanda ko bayan ya mutu za a yabe shi da wannan alkhairin. Rijiya ce za ka tona, ko bohol ne za ka haka, ko kuma wani alkhairi ne za ka yi, ko biya mutane ba suka, ko gina musu makarantu da rijiyoyi da kuma gina asibitoci, ko sayan magani ka kai asibiti, ko kuma tallafa masu ƙaramin ƙarfi, ko zuwa gidan yari domin ka yi ƙoƙari ka fito da wanda ake bin su bashi a wannan gidaje na yari, prison kenan, ko kuma kallon waɗanda suke da damuwa, marayu ne ko gajiyayyu ko kuma miskinai, ka tallafa musu, ka taimaka musu tare da neman yardar wannan abin da kake a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ba dan neman a sani ba, ba kuma dan neman suna ba. Mutum ya ƙoƙari ya tabbatar da wannan a tsakanin shi da mahaliccinsa. Lalle hakika wanda ya samu wannan damar, Allah ta'ala zai ba shi kyakkyawan lada, kuma zai ambace shi a cikin masu ambatansa da yake yi wanda suke da alkhairi da albarka. Ku nemi tsarewar Ubangiji ya ku bayan Allah cikin duk abin da ake yi. Lalle hakika Allah ta'ala zai tsare mana mutuncin mu kuma ya kare mu daga dukkanin abin da yake ba daidai ba. A nan za mu dakata da wannan fassara ta wannan khutba ta wannan mako mai albarka, wanda fadilatu Sheikh Dr. Abdullah Salih Abdullah Humaid ya gabatar, da ladaninmu na biyu kuma Abdullah ibn Ahmad Ba Afif, ni da na fassara na gabatar Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusau ne ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.